Mun gode da ziyarar wannan channel ɗin tamu ta Aljawir TV domin kasancewa da mu a koda yaushe. Kada ku manta dai da ku danna mana subscribing a wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da kasancewa da mu.
Baffa Hotoro ya raba gardama game da ƙadiyyar nan wacce ake ta rikita-rikita a garin na Sokoto. Kamar dai yadda kuka sani, kun san Mai Barewa ya yi barazanar zuwa masallacin Sheikh Murtala Bello Asada domin ƙin hana shi karatu bayan da ya karanto wannan hadisin na iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda babban shehin malamin nan na garin Sokoto kuma malamin Sheikh Murtala Bello Asada, wato Musa Lukuwa, inda ya bayyana cewa idan har Mai Barewa ya je wannan masallacin to a kawo masa kansa, idan ba a kawo masa kansa ba bai yafe ba. Sai dai bayan wannan Mai Barewan ya janye kalamansa, a cewar tasa gwamnati ce ta yi magana ta cewar a dakata, za su ɗau mataki akan wannan al'amarin. Sai dai bayan wannan Sadiq Sani Sadiq ma, wanda jarumi ne a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, ya fito shi ma ya yi nasa tsokacin, inda shi gaba ɗaya ma tsinuwa ya wa waɗanda suka karanta hadisin da wanda ya rawaito hadisin, inda ya ce a taƙaice ma wannan hadisin babu shi, ƙarya ce. Inda sai dai malamai da dama sun fito sun taiwa Sadiq Sani Sadiq martani da cewar jahili ne mara ilimi, wanda sun bayyana cewa kaf Kannywood babu jarumi jahili irin Sadiq Sani Sadiq, domin kuwa shi kore hadisin ma ya gaba ɗaya, ya ce babu shi a addinin Musulunci, a daina ma kawo wannan hadisin. Sai dai a yanzu Baffa Hotoro ya magantu game da wannan sha'anin, inda ya magantu game da Sheikh Ayuba Lukuwa, inda ya bayyana masa cewa ya daina biye ma irin wa'annan. Bara dai ku ji irin kalaman Baffa Hotoron da yi game da wannan abin da ya faru. Ga irin abin da ya ce ɗin Baffa Hotoron, ku saurara da tattaunawar da suka yi da kiran waya-wayan da suka yi. Ga abin da suka tattauna, ku ji ku saurara.
Ƙaryata ba dan ba ma ƙaunar manzon Allah ba, ba dan mun ji daɗin abin da wato hadisan suka ƙunsa ba. Mu gazgata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa akan makomar iyayensa, kai ba iyayensa ba, kowaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi magana game da makomarsa ranar gobe kiyama, to ba mu da ta cewa sai dai mu ce kawai wato sami'na wa ata'na wa saddaqna. Ina fata muna fahimta. Kawai wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddila li kalimati. Duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa babu ƙarya a ciki, babu kuma damar ƙaryatawa. To kaji mu yanda muka warware wa 'yan ɗariƙa ita wannan matsala ba da dabino a roba ba, ba da dabino da ɗan dabino a roba ba. Mun warware musu matsalar ta hanyar ilimi da hujja da dalili. Muka ce ga Imamun Nawawi cikin Sharhu Muslim, Imamun Nawawi ya ce waɗannan hadisai yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa akan iyayensa da suka haife shi, a yi imani, kar a ƙaryata, a wuce. Karatu ne kawai, a biya a wuce. Muka ce abin da muke buƙata a wajen ku 'yan ɗariƙa, idan kun haifu Imamun Nawawi da Alƙadi Iyad da sauran malaman musulunci shekara 1000 da suka wuce da suka yi ta imani da wannan hadisi suna ƙara sharhi a kai, su muke so ku ce mana ba sa ƙaunar manzon Allah, maƙiyan manzon Allah ne. Idan 'yan ɗariƙa ba su iya ba mu amsa akan wannan gaɓar ba, to mu fa mun warware wannan. A wajen masu hankali mun warware karatun. In dai Alƙadi Iyad bai zama maƙiyin manzon Allah ba, kuma ya yi imani da hadisin inna abi wa abaka, ya yi imani da hadisin ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi, yana nan a wajen 'yan ɗariƙa a matsayin masoyin manzon Allah. Sun ce ba wanda ma ya wallafa littafi na ƙaunar manzon Allah irinsa, bayan gashi mun nuna musu cewa ya yi imani da waɗannan hadisan, amma har yanzu yana nan a matsayin masoyin manzon Allah. Don haka ne ai an warware. An warware ko ba a warware ba? An warware wannan kes ɗin. Mu mun warware shi da ilimi. To ga ɗan tatsi ne ya zo da robar dabino ya ce zai warware. To ɗan tatsi ne, muna jinka.
To ɗan tatsi ne, muna jin ka, bismillah.
Ya fito fili kuma na Madina ne, gashi nan Ajwatul Madina. Dabino ne na ajiwa na Madina, da shi zan raba gardama na wannan rikicin da ake Sokoto na wannan dattijon malami da ya hito ya ce iyayen Annabi na wuta. Na ga ana ta cece kuce, bari a raba gardama kwata kwata, ba a ƙarin wannan magana da
Ɗan tatsi ne zai raba gardama da wannan ɗan roba, 'yan roba da take hannunsa da dabino a ciki. Zai buɗe, za ku gani da 'yan ƙwayar dabino a ciki. Amma cinye dabinon, bai fi guda takwas ya rage ba a ciki, amma da su zai raba gardama. Ana magana ta ilimi, ana magana ta ilimi, ɗan tatsi ne, da ake warware ta da ilimi, kai kuma ka zo da robar dabino zaka warware. To bari mu gani, kuma dabinon ma ka cinye.
Yau bari mu kunna magana shi, bayanin da ya ko Sai a raba gardama.
Na'am. Kwarai.
A raba ta shikenan kawai, ta a daina yin ta. Bismillah.
Iyayen manzo Allah suna wuta. Ba kun san ga magana ta kamar kan dan bid'a ya bai ya kaune da ba.
To ai malam abin nan, Malam Musa Lukuwa, kusan Malam Musa Lukuwa kai kake ƙara ma bawa 'yan ɗariƙan nan dama su zauna ma suna samun damar wato tattauna ita wannan ƙadiyya, ko su bawa jahilai dama su yi magana. Malam Musa Lukuwa, nuna musu inda Alƙadi Iyad ya yi imani da waɗannan hadisai, nuna musu inda su Imamun Nawawi suka yi imani da wannan hadisai, nuna musu su Ibnu Battal, nuna musu su Ibnu Hajar, nuna musu su Abubakar al-Qastallani, nuna musu duk wani wanda ya sharhi ga Bukhari da Muslim, nuna wa 'yan ɗariƙa abin da ya faɗa akan waɗannan hadisai. Ka daina cewa maganar ka ne, bare su dinga yawo suna cewa Musa Lukuwa ya ce, suna ruɗar jahilai da abin nan, 'yan abin nan, masu abin nan, 'yan gwangwan. Ana ruɗar jahilai da 'yan gwangwan a Sokoto, suna zage-zage, suna ashar, suna shan wiwi, suna ashar. Ai wannan maganar ba ta Malam Musa Lukuwa ba ce, magana ce ta Alqadi Iyad mai littafin Ashifa. Masu hankali cikin ku, masu iya jan baki su fassara, ku zo ku gaya mana waye Alqadi Iyad a wajen ku. Ya yadda iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna wannan makoma da hadisan manzon Allah suka faɗa. Za ku je ku nemo 'yan gwangwan suna shan wiwi, suna shan sholisho, suna yawo da adda, suna neman Malam Musa Lukuwa. Ai maganar ba ta Malam Musa Lukuwa ba ce. A nemo Alqadi Iyad, a nemo Imamun Nawawi, a nemo su Ibnu Hajar, a nemo malaman musulunci shekara 1000 da ta wuce. Ina ba ta muna fahimta. To mu je, ɗan tatsi ne. Mu je na ce.
Na farko, abin da dattijon nan ya dogara da shi ya ce iyayen Annabi na wuta, hadisi ne ya gani a cikin Sahihu Muslim. Sahihu Muslim ya faɗa a cikin littafi na 200, a cikin hadisi lamba ta 203. Duk duniya bai da dalili sai wannan. Shi kuma Imamu Muslim wurin Abubakar bin Abi Shayba ya rawaito wannan hadisi. Ba mu Sahihu Muslim din.
Na'am.
To yadda shi Abubakar bin Abi Shayba aka ruwaito wannan hadisi wurin shi Imam Muslim, to shi kuma Muslim din shi kuma ya ruwaito hadisi ga ya rubuce a daga Sahihu Muslim, haka yake, ya fito fili. To shi kuma Muslim ɗin nan shi ya ruwaito hadisi na 2047 a cikin Sahihu Muslim ɗin. Kuma Abubakar bin Abi Shayba da ya ruwaito wancan hadisin wurin shi, shi kuma ya ruwaito wannan hadisin. Shi hadisin cewa ya duk wanda ya ci wannan dabinon na ajawa guda bakwai, to a wannan ranai ko ya sha guba ba za ta kashe shi ba, ba abin da
Hadisi na 2047, ku riƙe mana lambar. Hadisi na 2047, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: man tasabbaha bi sab'i tamratin ajwa lam yadurruhu dhalika al-yawma simmun aw summun wala sihr. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya wayi gari kafin ya ci komai sai ya ci ɗanyen dabino guda bakwai, wanda ake cewa ajwa, ɗanyen dabino guda bakwai ajuwa, duk wanda ya ci wannan, to a wannan rana da guba da sihiri ba za su yi tasiri a jikin wannan mutumin ba. In ji wa?
In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya inganta da isnadi ingantacce? Eh, da ingantaccen isnadi daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To Ɗan Tatsine ya ɗauka wai muna shakka kan wannan. Wallahi ba ma shakka kan duk abin da ya inganta daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba ma shakka. Ya abin nan, wakilin arna, ba ma shakka, mu ba ma shakka kan wannan. Mu je.
Ce mashi. To gardamar da zamu raba, tunda ka dogara ne da Muslim. Muslim ya ruwaito wannan hadisi ko? To magana shine yanzu ba wai muƙabala bace ma mai wahala. Kawai zuwa za a yi da shinkafa bera a jiƙa ta. Sai a baka wannan dabinon guda bakwai ka cinye. Sai ka shanye wannan gubai, tunda hadisin ne ya faɗa.
Ƙwarai ko. Gaskiya ne.
Kawai shikenan. Da an ga ta zanna lafiya, to ta tabbata.
Haka yake.
Bari mu karanta hadisin a ji shi. Billahi lazi. Yaro na
Yawwa, kun ji, ya ce shinkafar ɓera za a kawo, sai ka ci dabinon guda bakwai ɗin, sai a baka shinkafar ɓera, sai ka sha guba ɗin. To wannan shi zai nuna mana ka yadda da Sahihu Muslim, kuma ka gazgata abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa na cewa lam yadurruhu dhalika al-yawma summun wala sihir. Duk wanda ya ci wannan ƙwayar dabino ɗanye guda bakwai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a wannan rana guba ko sihiri ba zai yi tasiri ba ga wannan mutum. To Ɗan Tatsine ya ɗauka yanda shi da ‘'yan uwansa arna, shine kun san maji daɗin arna, sarautarsa kenan. Maji daɗin arna ya ɗauka cewa yanda yake shakka da kokonto akan maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ɗauka al'ummar musulmi ma haka suke shakka da kokonto akan abin da ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ɗan Tatsine, ba haka bane. Mu al'ummar musulmi ba ma shakka ko kokonto akan duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, gazgatawa muke. To amma karka auna jahilai wato irin awon da ka saba wa jahilai ɗin. Ɗan dakata, ala risilika, ɗan dakata. Kafin mu zo kan a ci dabino guda bakwai a sha shinkafar ɓera ko a ci shinkafar ɓera, akwai maganin guba na bature na asibiti. Kowace irin guba ka sha, ɗazu nake tambayar wani likita, na kira shi a waya, nake ce masa idan aka kawo muku marar lafiya asibiti ya sha guba, ya sha shinkafar, ya ci shinkafar ɓera ko ya sha Hypo, me kuke ba shi a asibiti? Ya ce za mu duba mu ga wanne irin poison ne mutum ya sha, to sai mu ba shi magani na wannan anti wannan poison ɗin. Wato kowanne poison, wane irin nau'i ne gubar da ka sha, to akwai kuma anti poison ɗin da ya dace da ita wannan nau'in. Allah ya kiyaye, kada Allah ya kaddara. Ina wannan Hypo ɗin nan da ake siyowa a yi wanke-wanke ko a yi kaza? Idan aka ce yaro ya sha ko babba ko ma waye aka ce ya sha, aka ɗauke shi aka kai shi asibiti a gurguje, likitoci sai su ce me ya sha? Ku ce Hypo ne. To sai su ɗauko antipoison da ta dace da wannan gubar da ya sha sai a bashi, kuma sai ya samu lafiya. Sai kuma wannan antipoison ɗin da likita ya bashi, likita a asibiti ya bawa wanda ya sha Hypo, ya bashi antipoison, sai kaga ta zame masa magani, ya samu waraka. To abin tambaya a nan shine, duk wanda ya yadda cewa a asibiti akwai maganin antipoison, duk wanda yadda cewa akwai maganin guba a asibiti, to ba za mu yadda cewa ya yadda akwai maganin guba ba sai ya sha guba. Jama'a, kuna tare da ni? In dai ka yadda cewa a asibitin Murtala da asibitin Nasarawa da asibitin Malam Aminu, ina fata muna fahimta, akwai antipoison, to abin da zai tabbatar mana ka yadda cewa akwai antipoison, bature ya tanadi Maganin da yake kishiyar guba, to abin da zai tabbatar mana ka yadda shine mu baka guba ka sha. Amma in ka ƙi shan guba ɗin, to ka nuna mana baka yadda cewa akwai antipoison a asibitin Murtala ba, baka yadda cewa akwai antipoison a asibitin Malam Aminu ba, baka yadda cewa akwai antipoison a asibitin Nasarawa ba. Kun gane jama'a? Kun yadda da wannan ka'idar, haka take ko ba haka bane? Duk wanda ya ƙi shan haifo, to bai yadda akwai maganin guba ba a asibiti. An yadda haka ne? Amsa shi ne ƙarya ne, ba haka bane, ba haka bane. Kasancewar mutum ya ƙi shan guba, wannan bai nuna cewa wai bai yadda akwai maganin guba ba. Ina ba ta fahimce ni. Mutum ya ƙi shan guba, wannan ba ya wai ya nuna cewa shi wannan mutumin ya ce wai ba maganin guba bane. Yanzu ni kawai sai ka kawo min haifo ka ce ka sha, in na ce a ba zan sha bai, ka ce to ka nuna baka yadda cewa akwai maganin haifo, akwai anti poison a wato a chemist ba, baka yadda cewa akwai shi a asibiti ba. A'a, na yadda akwai anti poison a kowanne asibiti a duniya. Na yadda za a duba a ga wanne irin poison ne ka sha, kuma a ɗauki wato anti-poison ɗin da ya dace da poison ɗin da ka sha a baka, kuma bisa ga ilimin likitanci ya maka magani. Na yadda akwai, amma wai sai na sha haifo ne sannan zaka tabbatar na yadda cewa akwai maganin guba? Kaga babu jaki da ƙiƙi ɗibgagge marar hankali da tunani da zai yadda da wannan ka'idar idan ba ɗan.
To wannan kenan. Kun dai ji irin tsokacin da Baffa Hotoron ya bayyana. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.